Qala Malik, Imam Malik ya ce, wal mar'atu tahidu bi Minan tuqimu hatta tatufa bil mace haila ya zo mata tana Mina ba ta yi tawafil ifada ba, za ta zauna har sai ta ya samu ta yi tsarkaka ta je ta yi tawafil ifada. La budda laha min zalika, ya ce lallai ne wannan babu wani uzuri. Wa in kanat kad afadat, to in ta kasance ta yi tawafil ifada sannan haila ta zo mata, fa hadat ba'da al ifada, ta yi haila bayan tawafil ifada, faltansarif ila baladiha, faltansarif ila baladiha. Wai mai kenan? To in ka zama cikin masu wa'azin alhazai suka ce to gashi nan ba ta yi tawafil wada'i ba, ga kuma tana haila, jirgin su kuma zai tashi, sai ka ce mata me? Eh? Eh? Ta tafi. To in ba ta yi tawafil ifada ba fa, ga jirgin su zai tashi, ya za ta yi? Eh? Fa innahu qad balagana fi dhalika rukhsatan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lil ha'id. Ai kaji ko? An samu sassauci daga manzon Allah dangane da mace mai haila in dai ta yi tawafil ifada ta kama hanyar garin su. Wa qala, to sai ce wa in hadatil mar'atu bi Minan, in mace ta yi haila a Mina qabla an tufida, kafin ta yi tawafil ifada, to ya za a yi kenan? Fa inna kariyaha yuhbasu alaiha akthara mimma yahbisu an-nisaa ad-dam. Ba ta yi tawafil ifada ba a Mina, haila ya zo mata. Fa inna kariya al-kariyu, masu ba da hayan abar hawa rakumi, al-ikra kenan, za a ba zan haya rakuminka ka je da ni haka muka kwana kaza, zan biya kaza, to kwana 10, kwana 20, kwana nawa ne? To sai aka samu wannan larura, ya ce fa inna kariyaha yubasu alaiha, wanda yake da abin jirgin nasu sha ce jirgin ya tsaya har sai ta gama, ko motar ta tsaya har sai ta gama, ko mai jan rakumin wanda ya ba da haya, hayarsa kwana 10 ne, gashi ba ta yi tsarki ba, balle ta yi tawafi ifada, sai ta koma gida, hajji bai yi ba. Ya ce to za a tsare shi ya tsaya har kwana 15, saboda in ana son a samu tabbas shi ya ce akthara mimma ya habisu nisa'a addamu. Kam akthar muddatil haid? Suka ce kwana 15. To sai a jira shi, a tsare shi, dole ka jira ta. To yaya za a yi? Alkawarin mu kwana 10 ne, zan kawo ta ta yi aikin hajjin koma da ita, na ba ta haya ta biya. To gashi zan kara wa'yansu kwana 10 ko kwana 15, aka ce dole a tsaya dole, don ba zai koma da ita ba, hajji bai cika ba. To ita kuma za ta kara masa nauyin kwanaki, ya za a yi? Sai ta kara kuɗi ko ko za a tilasta mishi shi ya yi haƙuri? Eh? Za ta kara kuɗi saboda me? Tun farko ai bata san wannan larurar zai kama ta ba, da shi ma ya sanya ai da sai a yarjejeniya. Za a tilasta shi ya tsaya sai ta gama ya tafi da ita, in ba kamar ya ɗauki abin sai ya tafi, ya za ta yi? Shi ma ai bai gama aikinsa ba kenan, zuwa ne da dawowa. To ta zo shi wannan larura ta same ta, ya ce dole ka jira ta har sai ta gama haila. Jinin yake daukewa, a jira yau har kwana 15. In yake ɗaukewa kwana 15 shine sai a tashi daga hukuncin jinin haila zuwa mai istihada. To shi kenan sai ta je ta yi tawafinta, sai ka kama abin hawan ku koma gida. To yanzu matsalar ta zo da sauƙi, ba rakumi za ka haya ba, jirgi ne ko mota. To sai a je a yarjejeniya, amir alhajj na garin, jirgi na farko take gashi zai tashi, to sai a nemi wata a saka ita, a ce mata jirgi ta biyu ko ta uku, jirgi na biyu ko na uku. Lokacin da ya tsayi tsarki ta gama, sai a saka ta jirgi ko mota ko a bar hawar da zai koma da ita. To sai dai in ana son a yi adalci, wannan da ya ba da hayar rakuminsa kwana kaza, gashi an zo ba ta da tsarkin da za ta yi tawafil ifada, balle hajjin ta cika ta koma, sai ta koma hajji bai cika ba, dole ta jira sai ta yi tawafi. Shi yasa ya ce yuhbasu kariyuha, fa inna kariyaha yuhbasu alaiha. Ma ma'ana yuhbasu alaiha?
Za a tsare shi dole, yuhbasu alaiha, dole kenan ya tsaya. Sai ya ɗauki abin sai tafi ya barta cikin halaka kafin ta gama kowa ya tafiya za ta yi ta kama hanya ita kadai. Yuhbasu alaiha, dole za a tsare shi sai ta gama hailanta ta yi tawafi sa'an nan su dawo. To yuhbasu alaiha, Imam Malik bai bayyana nan za ta kara mishi kuɗi ne ko shari'a ce za ta tilasta mishi shi ma ya haƙuri, ta ma larura ce ta kama shi, ya za a yi? Eh? Wace hukuma? Abu ne a eh me ke nuna cewa Amirul Hajji zai biya a nan? Tilasta masa da aka yi ɗin dole ai sai aikin hajjinta ya cika to ya koma da ita. In ya to in ba tilasta mishi ba sai ya ɗauki dabban sai tafi, sai a barta ta zauna kwana 15, kowa ya gama aikin hajji ya tafi, sannan ta gama ita kadai hanya tirya tirya za ta Madina? Eh? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba? To ya za a yi? Shi mai abin haya ɗin me ya rasa? Ya yi hasara ne? Eh? A yanzu kana zancen hukuma ne, saboda al'amari duka ya dawo hannun hukuma. Lokacin ai ba zancen hukuma ba ne. Eh. Ya za a yi? Eh? Maslaha za a yi? Eh? A ba zai hana ba. Ba zai hana ba. A shi ma ai ya san haila wani abu ne da Allah ya jarrabi mata da shi. So suke yi? Ba so suke yi ba. An fahimta? Ya kama ne, ta kama ne ya zama musu dole suka hakura ko? Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait. Qala Malik, Imam Malik ya ce wal mar'atu tahidu bi Minan tuqimu hatta tatufa bil mace haila ya zo mata tana Mina ba ta yi tawafil ifada ba, za ta zauna har sai ta ya samu ta yi tsarkaka ta je ta yi tawafil ifada. La budda laha min zalika, ya ce lallai ne wannan babu wani uzuri. Wa in kanat kad afadat, to in ta kasance ta yi tawafil ifada sannan haila ta zo mata, fa hadat ba'da al ifada, ta yi haila bayan tawafil ifada, faltansarif ila baladiha, faltansarif ila baladiha. Wai mai kenan? To in ka zama cikin masu wa'azin alhazai suka ce to gashi nan ba ta yi tawafil wada'i ba, ga kuma tana haila, jirgin su kuma zai tashi, sai ka ce mata me? Eh? Eh? Ta tafi. To in ba ta yi tawafil ifada ba fa, ga jirgin su zai tashi, ya za ta yi? Eh? Fa innahu qad balagana fi dhalika rukhsatan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lil ha'id. Ai kaji ko? An samu sassauci daga manzon Allah dangane da mace mai haila in dai ta yi tawafil ifada ta kama hanyar garin su. Wa qala, to sai ce wa in hadatil mar'atu bi Minan, in mace ta yi haila a Mina qabla an tufida, kafin ta yi tawafil ifada, to ya za a yi kenan? Fa inna kariyaha yuhbasu alaiha akthara mimma yahbisu an-nisaa ad-dam. Ba ta yi tawafil ifada ba a Mina, haila ya zo mata. Fa inna kariya al-kariyu, masu ba da hayan abar hawa rakumi, al-ikra kenan, za a ba zan haya rakuminka ka je da ni haka muka kwana kaza zan biya kaza, to kwana 10, kwana 20, kwana nawa ne? To sai aka samu wannan larura, ya ce fa inna kariyaha yubasu alaiha, wanda yake da abin jirgin nasu sha ce jirgin ya tsaya har sai ta gama, ko motar ta tsaya har sai ta gama, ko mai jan rakumin wanda ya ba da haya, hayarsa kwana 10 ne, gashi ba ta yi tsarki ba balle ta yi ta wafi ilfada, sai ta koma gida, hajji bai yi ba.
Ya ce to za a tsare shi ya tsaya har kwana 15, saboda in ana son a samu tabbas shi ya ce akthara mimma yahbisu nisaa addamu. Kam akthar muddatil haid? Suka ce kwana 15. To sai a jira shi, a tsare shi, dole ka jira ta. To yaya za a yi? Alkawarin mu kwana 10 ne, zan kawo ta ta yi aikin hajjin koma da ita, na ba ta haya ta biya. To gashi zan kara wa'yansu kwana 10 ko kwana 15, aka ce dole a tsaya dole, don ba zai koma da ita ba, hajji bai cika ba. To ita kuma za ta kara masa nauyin kwanaki, ya za a yi? Sai ta kara kuɗi ko za a tilasta mishi shi ya yi haƙuri? Eh, za ta kara kuɗi saboda me? Tun farko ai bata san wannan larurar zai kama ta ba, da shi ma ya sanya ai da sai a yarjejeniya. Za a tilasta shi ya tsaya sai ta gama ya tafi da ita, in ba kamar ya ɗauki abin sai ya tafi, ya za ta yi? Shi ma ai bai gama aikinsa ba kenan, zuwa ne da dawowa. To ta zo shi wannan larura ta same ta, ya ce dole ka jira ta har sai ta gama haila. Jinin yake daukewa, a jira yau har kwana 15. In yake daukewa kwana 15 shine sai a tashi daga hukuncin jinin haila zuwa mai istihada. To shi kenan sai ta je ta yi tawafinta, sai ka kama abin hawan ku koma gida. To yanzu matsalar ta zo da sauƙi, ba rakumi za ka haya ba, jirgi ne ko mota. To sai a je a yarjejeniya, amir alhajj na garin, jirgi na farko take gashi zai tashi, to sai a nemi wata a saka ita, a ce mata jirgi ta biyu ko ta uku, jirgi na biyu ko na uku. Lokacin da ya tsayi tsarki ta gama, sai a saka ta jirgi ko mota ko a bar hawar da zai koma da ita. To sai dai in ana son a yi adalci, wannan da ya ba da hayar rakuminsa kwana kaza, gashi an zo ba ta da tsarkin da za ta yi tawafil ifada, balle hajjin ta cika ta koma, sai ta koma hajji bai cika ba, dole ta jira sai ta yi tawafi. Shi yasa ya ce yuhbasu kariyuha, fa inna kariyaha yuhbasu alaiha. Ma ma'ana yuhbasu alaiha? Za a tsare shi dole, yuhbasu alaiha dole kenan ya tsaya, sai ya ɗauki abin sai tafi ya barta cikin halaka. Kafin ta gama kowa ya tafi, ya za ta yi? Ta kama hanya ita kadai? Yuhbasu alaiha, dole za a tsare shi sai ta gama hailanta, ta yi tawafi, sa'an nan su dawo. To yuhbasu alaiha, Imam Malik bai bayyana nan za ta kara mishi kuɗi ne ko shari'a ce za ta tilasta mishi shi ma ya haƙuri, ta ma larura ce ta kama shi, ya za a yi? Eh? Wace hukuma? Abu ne a eh me ke nuna cewa Amirul Hajji zai biya a nan? Tilasta masa da aka yi ɗin dole ai sai aikin hajjinta ya cika to ya koma da ita. In ya to in ba tilasta mishi ba sai ya ɗauki dabban sai tafi, sai a barta ta zauna kwana 15, kowa ya gama aikin hajji ya tafi, sannan ta gama ita kadai hanya tirya tirya za ta Madina? Eh? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba? To ya za a yi? Shi mai abin haya ɗin me ya rasa? Ya yi hasara ne? Eh? A yanzu kana zancen hukuma ne, saboda al'amari duka ya dawo hannun hukuma. Lokacin ai ba zancen hukuma ba ne. Eh, ya za a yi? Eh? Maslaha za a yi? Eh? A ba zai hana ba, ba zai hana ba. A shi ma ai ya san haila wani abu ne da Allah ya jarrabi mata da shi. So suke yi? Ba so suke yi ba. An fahimta? Ya kama ne, ta kama ne, ya zama musu dole suka hakura ko? Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait.